بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa 'yan uwa a wannan masallaci na Anas bin Malik a nan Bauchi, domin ci gaba da karatun littafin Umdatul Fiqh na Ibn Qudama Al-Maqdisi, Allah ya rahama a gare shi. Darasi na 181 a yau 3 ga watan Safar shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine na 11 ga watan tara ko shekara ta 2021 miladiya. A wannan karatu mun kammala Kitabul Hudud, haka ne? Abin da yake gabanmu shine Kitabul Jihad. Kitabul Jihad, bayani akan hukunce-hukuncen jihadi a musulunci. Wannan babi ko wannan kitab zai tattara mana bayanai dangane da abin da ya kamata mu sani a shari'ar musulunci akan jihadi, tun daga kan ma'anar jihadi zuwa manufofinsa, zuwa sharuɗansa, zuwa falalarsa, kafin kuma mu zo kan hukunce-hukuncensa. Wannan zamani da muke ciki zamani ne da muke buƙatar irin wannan karatu saboda fayyace asalin ma'anar jihadi a mahangar shari'ar musulunci a fahimta ta tsaka-tsaki. Idan na ce fahimta ta tsaka-tsaki, ina nufi fahimtar da ta saba da waɗanda suka yi guluwi akan ma'anar jihadi da kuma waɗanda suka yi jafa'i akan ma'anar jihadi. Waɗanda suka yi guluwi a ma'anar jihadi su ne waɗanda suka ɗauka jihadi kawai shine kisa. Duk wanda ya saba wa Allah ko ya saba wa shari'ar Allah, to wannan hukuncinsa kisa ne. Sawa'un wannan saɓo da ya aikata ya kai a kashe shi da sunan jihadi bisa mahangar malaman musulunci na da da na yanzu, ko kuma ya cancanta a kashe shi ne zuwa a bisa doron fahimtar shi mai yin kisan. Waɗannan su ne waɗanda suka yi guluwi a cikin fahimtar ma'anar jihadi. Su ne waɗanda suka ɗauka dukkan wanda ba musulmi ba to hukuncinsa shine a yi jihadi a kansa, irin jihadin amfani da makami a kashe shi. Sannan wanda yake ba musulmi ba ɗin nan, sai suka faɗaɗa ma'anar wa ake nufi wanda ba musulmi ba, shine duk mutumin da bai yarda da fahimtar su akan musulunci ba, ko da shi ma musulmin ne a nasa tsammanin, kuma ko da shi musulmin ne a mahangar gama garin mutane, idan su a irin tasu fassarar bai cika sharuɗan da zai sa ya zama musulmin gaske ba, to shi ma hukuncinsa yana daidai da hukuncin wanda ba musulmi ba. Duk wanda ba musulmi ba kuma hukuncinsa kisa. Wannan ita ce fahimtar waɗanda suka yi guluwi, suka zarce iyaka, suka wuce gona da iri, suka wuce makaɗi da rawa A fahimta ko fassarar ma'anar jihadi. Sai kuma waɗanda suka yi jafa'i, su ne waɗanda ba su zaƙe ba sai suka noƙe. Waɗancan an ce a matsa a yi tafiya sai suka yi gudu suka wuce kowa. Waɗannan kuma an ce a matsa a yi tafiya sai suka tsaya a wurin suka ƙi su motsa. Wanne ne ya daidai? Ba wanda ya daidai. Su ne waɗanda suka ɗauka ba jihadi a musulunci, in dai jihadi irin na ɗaukan makami ne yanzu babu shi, an gama shi, an dai yi a da, amma a yanzu dalilin da zai sa a yi babu, ya ƙare. Don haka ana karanta shi ne kawai saboda wasa ƙwaƙwalwa da jin tarihi cewa da an yi abu kaza. Kamar Allah ne ya ba mu labarin yadda ya halicci sama da ƙasa. Ya ce ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6. Ya ce ga yadda ya yi halittar ƙasa cikin kwana 2, abin da ke cikin ƙasa da albarkatunta cikin kwana 2, sama cikin kwana 2. Kaga ya bayani daki-daki. Me amfani wannan a wurinka? Ba shine don ka gwada ba, a'a, don ka ji yadda aka yi ne ka yi imani. To sai suka ɗauka irin haka ne jihadi ma, ka ji irin yadda aka yi ne ya ƙara ma imani, amma ba don saboda kai ma ka yi irinsa ba, don lokacin yinsa ya ƙare. Kamar yadda an gama halittar sama da ƙasa ba za a sake ba, sai dai a rusa su. To haka jihadi ba. Waɗannan su ne waɗanda suka yi jafa'i. Ana kawo magana jihadi sai su fara ƙaƙale-ƙaƙalen fassara, saboda wanda ke magana da su da irin yare na zamani ko na turawa ya ɗauka cewa babu, don su masa gwaninta, su burge shi, su sa ya ɗauka musulunci ya tafi daidai da zamani, sai a ce ai ba jihadi irin wancan babu, in ka ji kawai ana nufi kaza kaza. Wannan su ne waɗanda suka yi jafa'i. Sai 'yan tsaka-tsaki, wanda shine abin da muke so mu koya a nan. Akwai jihadi, amma jihadin nan yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗa, yana da hukunce-hukunce domin a dace da irin wanda aka yi a da. Ana fahimta ko? Don haka shi yasa wannan babu yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, don ka san a ina ya kamata ka tsaya cikin guraben nan guda uku. Da waɗanda suka ce akwai a koyaushe kuma kowane iri, da waɗanda suka ce babu, da waɗanda suka ce akwai amma bisa ƙa'idoji da hukunce-hukunce. An fahimta ko? A yau tunda muƙaddima ce za mu karanta farko-farko, ba za mu shiga cikin hukunce-hukunce ba, sai dai mu ji wasu daga cikin abubuwa, sawa'un waɗanda malam ya kawo ko kuma waɗanda karatu zai ba mu dama mu ambata na daga fa'idoji dangane da wannan. An fahimta ko? Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalani ala khairi khalqillah. Amma ba'd, qala al-musannif rahimahullah: Kitabul Jihad. Wa huwa fardu kifayatin idha qama bihi man yakfi sakata anil baqin. ويتعين على من حضر الصف أو حصر العدو بلدا، ولا يجب إلا على ذكر حر بالغ آكل مستطيع. والجهاد أفضل التطوع لقول أبي هريرة رضي الله عنه: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله. قال: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله، ثم حج مبرور. وعن أبي سعيد قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: رجل يجاهد في سبيل الله بماله ونفسه. أخرجه البخاري ومسلم.
Malam ya ce bayan bismillahir rahmanir rahim, kitabul jihad, bayani dangane da jihadi. Wa huwa, shi jihadi, malam ya ce fardu kifaya, farilla ce amma wadda wani ke wakiltar wani a cikinta. Idza qama bihi man yakfi, idan wanda zai iya wadatarwa ya tsaya ya aiwatar da jihadi, sakata anil baqin, to wannan wajabcin ya faɗi akan sauran mutane. Wa yata'ayyanu ala man hadara saf, amma jihadi yana zama wajibi akan ɗaiɗaikun mutane, ya zama fardu ain ba fardu kifaya ba, akan duk wanda ya halarci sahun jihadin, an je za a yi yana wurin, to wannan wajibi ne ya tsaya kar ya gudu. Aw hadara al'aduwwu balada, ko kuma wanda abokan gaba suka zo garinsu suka musu ƙawanya, suka musu ƙofar rago, to wajibi ne mutum ya tsaya ya kare darajar ƙasarsa da addininsa da kuma al'ummarsa, kar su gudu su bar garin. Wala yajibu illa ala, sai dai jihadi ba akan kowa ya wajaba ba, baya wajaba sai dai akan zakar, mutum ɗa namiji, hur, ɗa wanda ba bawa ba, balig, baligi wanda ba yaro ƙarami ba, aqil, mai hankali wanda ba mai taɓin hankali ba, mustati' wanda zai iya, ba wanda ke da wata lalura da za ta hana shi iyawa ba. Wal jihadu afdalu tatawwu', malam ya ce jihadi shine mafificin aikin lada da mutum zai yi a addini. Liqauli Abi Hurairata radiyallahu an, saboda hadisin da Abu Hurairata, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira, ya ce su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ma'aikin Allah wanda salati da salamar Allah su tabbata a gare shi cewa ayyul a'mali afdal, shin wanne ne cikin ayyuka waɗanda suka fi falala? Kala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanun billah, ai ba abun da ya fi imani da Allah. Kala, sai matambayi ya ce thumma ayyu, bayan imani sai me? Kala, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljihadu fi sabilillah, jihadi akan tafarkin Allah shi yake bin imani da Allah. Thumma hajjun mabrur, bayan jihadi sai aikin hajji wanda ya kuɓuta daga abubuwan da suke iya ruguza shi ko rage masa falala. Wa an Abi Sa'id, hakanan an ruwaito daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi kuma ya ce su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an tambayi ma'aikin Allah mai salati da salaman Allah su tabbata a kansa, an ce da shi ayyun nasi afdal, shin cikin mutane kan wane ne mafi daraja? Kala, sai ce wanda ya fi falala shine rajulun yujahidu fi sabilillahi bimalihi wa nafsi, mutumin da ke jihadi tafarkin Allah da dukiyarsa da kuma ransa. An ji wannan? Malam ya ce kitabul jihad. Abinda ake nufi da kitabul jihad, ay hadha bayanun shamil lil ahkamil fiqhiyya allati tata'allaqu bi masailil jihad. Wato bayani ne mai faɗi da ya ƙunshi matsaloli da hukunce-hukunce na jihadi. Al-jihad da ka ji ɗin nan masdar ne na jahada yujahidu jihadan ko mujahadatan. Kalmar aljihadu tana daidai da kalmar aljahdu ko aljuhudu idan a lugar larabci ne. Da aljahdu da aljuhudu da aljihadu Ana fahimta? Duka ma'anarsu ɗaya ne a lugar Larabci. Idan aka faɗa da fataha aka ce aljahadu, to ana nufi almashakka, wahala. Ana fahimta? Akan irin wannan ma'anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha. An gane ko? Thumma jahadaha bimana hammalaha al-mashaqqa, shine ma'anan jahada. Sannan kuma idan ya zo da damma aljuhudu, to shi kuma yana nufi at-taqa, shine iyawar mutum da ƙoƙari da zai iya yin wani abu. Akan wannan ne Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhdahum, ay illa taqatahum. To ma'anarsa dai a Larabci kenan, ko ya zama ma'anarsa almashakka, wato wahala, ko ya zama abin da za ka iya samarwa bayan ka yi wahalar, dan iya gwargwadonka in ka yi wahala a ina za ka iya tsayawa, sai zama shine aljuhudu, wahalar da ka sha kuma shine aljahadu. To amma aljihadu irin wannan da ake nufi shine malamai suka ce bazlul qalbi wan nafsi wal lisani wal mali li'ila'i kalimatillahi azza wa jal. Mutum ya sadaukar da zuciyarsa ko harshensa ko gangan jikinsa ko ransa ko dukiyarsa ko dukansu saboda ganin kalmar Allah ta ɗaukaka. An fahimta? Kaga wannan bayani ne mai faɗi ai. In ka ce sadaukar da zuciya sai ka tsaya a wurin, baka faɗi rai da dukiya da hannu da harshe ba, ashe ya nuna za a iya jihadi ko ba a fita daga ɗaki ba ma kenan, tunda na ce zuciya. Sannan in an ce ana iya yi da harshe, ya zama ana iya jihadi ba tare da ka faɗi bakar magana ba ma, ballantana ka ɗaga hannu ka yi mari, tunda da harshe ne. Ana kuma yi da gangan jiki, ana kuma yi da dukiya, ana kuma iya haɗawa duka. Gwargwadon abin da jihadin ya nema na waɗannan, gwargwadon yawan falalar jihadin. Akwai jihadin da ke buƙatar a zuciya kaɗai an gama, kaga iya ladaka iya aikinka. Akwai jihadin da ana wuce iya zuciyar amma kai a iya nan zaka tsaya, to kaga iya ladaka kenan. Akwai wanda za a wuce zuciya sai an je an yi da harshe. Akwai wanda za a wuce harshe sai an hada da dukiya. Akwai wanda kuma sai an hada da gangan jiki. Akwai wanda kuma sai an hada da rai din ma gaba ɗaya a rasa shi. Ana fahimta? Dukkan su jihadi ne. An fahimta? To akwai kuma aljihadu bil ma'anal khas, wanda shine a fiqihu irin wannan da muke magana a kai. Wancan in na faɗa a wancan maganan jihadi ne da ma'anan shari'a, ko a babi na fiqihu ko a babi na aƙida, ana fahimta? Ko a kowane babi, to ana ɗaukar wannan da ma'ana mai faɗi. Amma a ma'ana wanda yanzu za mu ji babuka na fiqihu, ma'anansa shine ghazul kuffar. Ghazul kuffar kawai, yaƙar kafirai ta hanyar yin yaƙi na asali wanda ake amfani da makami, wanda za a iya mutuwa wanda ka je yaƙar san, ko kai za ka iya mutuwa kai da ka je yaƙin. Ana fahimta? Wannan shine ma'anar jihadi wanda yanzu muke karantawa a nan. Kusan kowane littafi na fiƙihu inda ya cika yana da kitabul jihad. Shi yasa a nan ma malam ya sa kitabul jihad. Kuma duk wanda bai fahimci hukunce-hukuncen musulunci irin wanda za mu faɗa a nan ba, ko irin wanda za mu karanta dangane da mai musulunci ya tanadar akan jihadi, to bai san jihadi ba, kuma bai halatta ya aikata wani abu ba a musulunci sai in ya sani. Duk wanda bai san waɗannan hukunce-hukuncen ba, to bai sani ba kuma bai halatta ya jihadi ba.
Ana fahimta? Saboda wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Baya halatta kai wani aiki sai ka san me Allah ya ce akai. Saboda haka waɗannan hukunce hukunce suna da muhimmanci kowa ya san su, saboda bai halatta ba ka fara magana za ka yi jihadi sai ka san menene hukuncin Allah a cikin jihadi. An fahimta? Da yawa daga cikin malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan jihadi, ko a cikin wasu littattafan ko kuma littafi na musamman a kai, waɗanda a ciki suka kakkawo wato waɗannan rabe-rabe da in an ce jihadi ke iya ɗaukawa. Suka ce asalin jihadi in ka ɗauke shi a dunkule ya ƙunshi abubuwa guda uku ne. Ya ƙunshi jihadi da zuci, jihadi da harshe, da kuma jihadi da rai. Magana jihadi da dukiya, ana fahimta? Wannan tana shiga cikin ɗaya daga cikinsu ne idan wanda take buƙata a lokacin ya tsaya. Akwai jihadi da zuciyar da ke buƙata sai ka ƙara da dukiya. Akwai jihadi da harshen da ke buƙata sai ka ƙara da dukiya. Akwai kuma jihadi da rai da ke buƙata sai ka ƙara da dukiya. Akwai kuma wanda bai bukatan su duka. Shi yasa dukiya ita ba ta zaman kanta, ana fahimta, a matsayin jihadi, sai dai a haɗa ta da kowace bi amwalikum wa me wa anfusikum, ko bi amwalikum wa alsinatikum, ko bi amwalikum wa qulubikum. An fahimta? Ana fara kawo dukiya saboda ita ce wato take zama gishirin jihadi, don galibin jihadi yana buƙatar sai an yi amfani da kuɗi a cikinsa, ko da da zuciya ko da harshe ko da gangan jiki za a yi. Wannan malamai sun samo shi ne ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi ibn Mas'ud, wanda Imam Muslim ya ruwaito, wanda a cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi daga cikin annabawa face Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hawariyawa kuma ya bashi sahabbai. Ma min nabiyyin ba'athahu Allahu, ma min nabiyyin ba'atha Allahu min ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab. Babu wani annabi a gabanina face yana da hawariyawa, su ne 'yan gaba-gaba waɗanda za su iya mutuwa domin tsare shi. Sannan kuma yana da sahabbai, su ne gama garin abokan zama, abokan yada addini, abokan bautar Allah. To sai ce ya'khuduna bi sunnatihi wa yaktaduna bi amri, waɗanda za su riƙe sunnar shi wannan annabin kuma su rinka koyi da umarninsa, suna aiwatarwa suna zartarwa. Ya ce amma bayan su su annabawan sai a samu waɗansu su kuma waɗanda za su zo su riƙa canza abin da annabawan suka bar su a kai. Yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun, sai su rinka faɗin abin da ba za su aikata ba kuma su rinka aikata abin da ba a sa su ba. Su riƙa mai kenan bid'a da kuma su rinka ƙari a cikin addini. Sai ce faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Irin waɗannan mutane da za su zo a bayan annabawa ko a zamanina da suka zo a bayana, waɗanda suke faɗar abin da ba za su aikata ba ko suke aikata abin da ba a umarce su ba, faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min. Duk wanda ya yaƙe su da hannunsa wannan mumini ne. Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min. Wanda duk ya yaƙe su da harshensa mumini ne. Wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Wanda kuma ya yaƙe su da zuciyarsa shi ma mumini ne. Wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. Amma bayan wannan ba wani abu na imani ko da gwargwadon ƙwayar komayya. Yana nufi mafi ƙarancin imani shine ka yaƙe su da zuciyarka, sama da shi shine ka yaƙe su da harshenka, ƙololuwa shine ka yaƙe su da hannunka. Wannan ya nuna kashe-kashen jihadi kashi nawa kenan? Uku. Yi da hannu ana nufi gangan jiki kenan, yi da harshe da kuma yi da me?
Da zuciya. Na zuciya shine mafi karanci. Wa yake yin wannan na zuciyar? Waye aka dora masa? Dukkan al'umman musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ƙasa da wannan a cikin imani ko da gwargwadon ƙwayan zarra. Mafi karanci shine in ka ga mummuna ka ji baka so, ka kyamace shi. Amma duk mutumin da ana mummuna, wannan mummunar kamar bid'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma shi yana jin daɗi, baya jin komai a ransa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya tsallake inda imani yake, yana bayan inda imani ya ƙare. Laisa wara a zalika min al-imani habbatu khardal. An fahimta? Sai kashi na biyu shine jihadi da harshe. Shi kuma nan wa yake yi? Waɗanda za su iya yin yaƙi da harshensu, suwa kenan? Malamai da masu nasiha. An fahimta? Sai ƙololuwa sama da haka shine yi da hannu da hanawa da ƙarfi, ƙarfin iko. Wa ke yin wannan? Masu iko. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wa kowa aiki kenan. Akwai wanda sai shugabanni da jami'ai da masu jami'an tsaro da masu makami a hannunsu kaɗai shi za su iya. Wannan ya dace da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. An fahimta? Ku bani misalin jihadi da zuciya wanda kowa dole ya yi. Kyamatar mummunan abu da ƙoƙarin yaƙar shaiɗan a cikin zuciyarka, kar ya rinjaye ka, in kaga ya rinjaye wani kuma ka ji ka kyamaci abin, da kuma ƙin duk wanda ya bi hanyar shaiɗan. Wannan ka a cikin zuciyarka ma ka gagara wannan, to baka da wani kaso kuma a cikin imani, cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Sai kuma kashi na biyu shine wanda zai yi da harshensa. Ku bani misali. Al'amru bil ma'ruf da me? Annahyu anil munkar. Ka ce wa wani abu kaza mai kyau ne, kai ma ka yi. Abu kaza mai muni ne, ka bari, in ka ga mutum yana aikatawa. Ana fahimta ko? Ku bani misali kuma na abin da ake da hannu, kamar zuwa yaƙi, kamar zartar da haddi idan mutum ya aikata laifin da za a masa haddi. Wannan duk yana hannun waye? Yana hannun masu iko, masu hukunci a hannunsu. An fahimta? To malam ya ce mana wa huwa fardu kifaya, jihadi fardu kifaya ne. Me ake nufi da fardu kifaya? Shine malam ya ce shine idza qama bihi man yakfi saqata anil baqi. Abin da ake nufi da fardu kifaya shine dole ne a yi, amma ba a nuna wa zai yi ba. Dole ne a yi. Kamar yanzu a ce a masallacin nan dole ne a samar da liman. Zai yiwu mu yi sallah kuma a ce an yi jam'i ba liman? A'a. Zai yiwu kowa a ce zama liman? Ba zai ba, dole wani ne. Dole a samu wani ya zama ladan. Ba zai yiwu a yi masallaci ba a kiran sallah ba. Dole kowa ya zama? To wannan shine fardu kifaya. Idan mutum ɗaya ya wuce gaba, shikenan kowa ya sauka. Amma in dukkanmu muka ƙi Musa liman, waye liman? Sai kowa ya shiru abinsa. Sai aka tashi kuma aka yi sallah a haka. Sallah ta yi? Kuna fahimta ko? To nan sai a ce mun yi laifi saboda mun ƙi mu samar da wanda zai yi. Amma mutum ɗaya yana wucewa, shikenan ya ɗauke wa sauran. Ana ganewa? Akwai abin da mutum ɗaya ne zai iya, akwai wanda wani gungu ne na mutane. In dai an samu waɗansu sun yi ko wani ya yi, to laifin ya sauka daga kan mutane, ya ɗauke muku nauyin. To shine malam ya ce jihadi irin haka ne. Kun gane ma'anar fardu kifaya? Yawwa. Menene ɗayan kuma banda fardu kifaya? Ɗayan menene? Fardu ain. Menene fardu ain? Eh? Farillan da yake kan kowa a ɗaiɗaikun mutane.
Kamar me? Kamar sallah. Idan na yi sallah, zan iya cewa ta zama a madadin ta matata? Ita ba sai ta yi ba? Zai zama a madadin iyayena? Ba zai zama ba. Wannan shine fardu ain. Haka alola, haka azumi, haka aikin hajji. Kun fahimci fardu ain da fardu kifaya yanzu? In ne tambaya za ku gaya mun? Ha? Kai gaya mun, aure fardu menene? Fardu kifaya ne aure? Yanzu a gidanku in mutu ɗaya ya aure shi kenan ya zama madadinku? An fahimta ko? Wannan shine fardu ain da kuma fardu kifaya. Dukkan malamai ba su yi saɓani ba cewa jihadi farilla ne. Jihadi menene? Farilla. Inda suka yi saɓani shine shin fardu kifaya ne ko fardu ain? Sa'id ibn al-Musayyab, Allah ya masa rahama, shi ya ce fardu ain ne, kowa ma wajibi ne sai yayi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce infiru khifafan wa thiqalan, ku fita kwanku da kwarkwatanku. In an ce ku fita kacokan kwanku da kwarkwatanku, menene kenan? Fardu ain ne. Yace kuma a hadisi gashi mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hora wato sahabinsa wanda ya ƙi zuwa, ya yi takallufi akan zuwa yaƙi, Ka'ab ibn Malik, da shi da ‘yan uwansa, sakamakon sun ƙi su je jihadi a yaƙin Tabuka. Ai bai yi ƙarya ba shi Ka'ab, kawai ya ƙi zuwa ne. Wannan ƙin zuwan san ya sa Allah ya hora shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hora shi, kamar yadda yake cikin Suratul Tauba. Daga baya Allah ya ce wa ala thalatha, Allah ya yafe masa. Da me yake nan? Laifi. To in fardu kifaya ne, su Annabi ba sun je ba sallallahu alaihi wasallam, yasa shi za a ce dole sai ya je kuma har a kama shi da laifi? Sai ce fardu ain ne. Haka in aka buga gangan jihadi kowa ya fito. Wanda aka ɗauke masa shine kawai wanda laisa alal a'ma haraj, wala alal marid haraj, wala alal a'raj haraj. Waɗanda suke da uzuri kaɗai su ne, amma duk wanda zai iya wajibi ne ya je. In ji waye wannan? Sa'id ibn al-Musayyab. Amma duk sauran malamai suka ce a a malam aya hankali, ba fardu ain ba ne, fardu kifaya ne. Fardu kifaya ne. Me dalili? Suka ce saboda Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Sai Allah ya ce me? Wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce da masu zama ba su je ba da waɗanda suka je ba iri ɗaya ba ne. Allah ya fifita waɗanda suka je sama da waɗanda ba su je ba. Ha'a, suka je me? Jihadi. Wasu kuma suka yi me? Ba su je ba. Kuma Allah ce waɗannan sun fi waɗancan, sai ce amma dukansu 'yan aljanna ne. Akan fardu ain baka yi ba kuma a ce zaka je aljanna? Ya nuna ba wajibi ne akan kowa ba. Idan waɗansu suka je sauran an ɗauke musu. Kuma waɗanda ba su je nan ba Allah ce ghairu ulid darar, waɗanda ba su da cuta ba matsala, kawai ba su je ba ne. An fahimta? Sannan suka ce gashi na Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, kar mu'minai su fita gaba ɗaya. Muminai bai dace su fita kacokan kwansu da kwankwatansu ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. Me yasa ba za a bar waɗansu a gida ba? Liyatafaqahu fi din, su tsaya su yi ta karatu. Waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Su zama masu karantarwa, waɗancan kuma suna jihadi. Ana fahimta? Ashe ba fardu ain ba ne. Sannan suka ce ba a taɓa samun lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi da aka saukar masa da infiru khifafan wa thiqalan din ya ce kowa ya fito ba, dole in ya fita yakan bar wasu a gida.
Cikin waɗanda aka bari ana iya barin gwaraza ma waɗanda an je yaƙin za su fi kowa iyawa, irin su Ali ibn Abi Talib. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukkan jihadi ne ya je da shi ba. Ana fahimta? Wannan ya nuna cewa zuwa jihadi ba fardu ain ba ne, fardu kifaya ne. An gane wannan ko? Sai malai ya ce wa yata'ayyanu ala man hadara saf. Amma ina yake zama fardu ain? Yana zama fardu ain ne idan kai ka je, idan aka zaɓe ka, shugaba ya ce har da kai, aka yi rajistan ka a cikin sojoji, kuma aka ce kana cikin masu tafiya, to ya zama mai a kanka fardu ain, ba za ka ce kai kuma za ka kauce ba. Haka kuma in aka tafi an shiga sahu za a fara, to ya zama fardu ain a kanka. Ana fahimta? Shine man hadara saf. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ya waɗanda suka yi imani, idan kuka fuskanci waɗanda suka kafurta wajen yaƙi, kar ku juya musu baya. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya baya a can gaba sai Allah ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, ya juya ne ya dawo da fushin Allah. To kaga ba a juyawa in ka riga ka je. An fahimta? Sannan na biyu yana zama fardu ain aw hadara al-aduwwu balada, duk wanda abokan gaba suka zo suka yi musu ƙawanya, an riga an zo, to ya zaka gudu kuma? Ba za ka zauna a gida ka buya ba, dole ka fito a nan. Ya zama fardu ain. Idan za a je ne a kai hari, to sai wanda aka zaɓa. Amma an ka muku hari ne, to dole kowa ya tashi don ku kare ƙasarku, ku kare garinku, ku kare addininku, ku kare mutuncinku da dukiyarku. An fahimta? Wannan yana da muhimmanci sosai ku riƙe, ku gane ina ne jihadi yake zama dole. Ballantana ka cewa ne kai me yasa baka je jihadi ba? Ballantana ka ce wasu wane me yasa su suka zauna a gida, mu kuma muna can ana gwagwarmaya. Kai din ka ci gaba, Allah ya ba da lada, amma mu muna nan za a taba karatu. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. An fahimta da kyau? Wala yajibu illa ala, sai malam ya tsallaka gaba ya ce jihadi baya zama wajibi sai akan waɗansu mutane waɗanda wannan abin da za a faɗa shine shurutul wujub, sharuɗan da sai sun tabbata kafin jihadi ya zama wajibi. Idan ba su tabbata ba, to jihadi bai zama wajibi ba, ya zama mene? Taɗawu'i kenan. In ka samu dama ka je, ka samu lada. In baka samu ba, to bai zama wajibi ba a kanka. Ko da an nuna kan ma an ce ka je, in baka cika waɗannan ba, to kana iya nokewa ka ki zuwa. Na ɗaya shine mutum ya zama namiji ne. Duk yadda aka yi mace ba taɓa zama ya zama wajibi a kanta ta yi jihadi. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha ta tambaye shi ta ce ya Rasulallah, hal ala nisa'i min jihad? Shin mata ma akwai jihadi a kansu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, akwai mana. Jihadun la qitala fihi, akwai jihadi a kansu amma wanda ba a yaki a ciki, alhajji wal umra. Yace jihadin mata kenan, a samu ki je hajji, ki sha wahalar tafiya, a je Arfa, a je Mina, a je Muzdalifa, a zagaye ɗakin Ka'aba, wannan wahala zaki ki ta hakin kin gama jihadin ki daga nan. Amma jihadin ɗaukan makami, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba na mace ba ne. An gane wannan? Mutum na biyu da bai zama dole ba a kansa shine bawa. Duk wanda ba bawa ba, to Allah bai dora masa ba. Kamar yadda Allah ya ce daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay, wallazi la yaqdiru ala shay la yajibu alaihi shay min aljihad. Ana ganewa? Bawa kenan. Na'am? Eh, duk wanda ya zama bawa to shi banda shi a ciki. Wanda ya zama ɗa shine wanda yake jihadi ya zama wajibi a kansa. Na uku shine baligh, baligi kenan. Ƙaramin yaro shi banda shi.
Menene haddin ƙaramin yaro? Shine duk wanda bai kai shekara 15 ba. Dalili shine hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yin screening ɗin wanda za su yi yaƙin Uhud. Sai aka matso da ni, na tsaya na miƙe, Annabi ya gani ya ce, kai, shekaran ka nawa? Kaga lokacin ba a ƙarya, duk da yana so ya je. Ya ce 14, sai ce to koma, ba za ka je ba. Sai koma gida. Shekara mai zuwa sai aka zo yaƙin Ahzab. Duba shekarar ka nawa? Ya ce na kai 15. Sai ce to je ka, za ka iya. Daga nan ne sai malamai suka gane ashe daga shekara 15 ake gane mutum ya balaga da zai iya yin jihadi, amma duk wanda yake ƙasa da haka ban da shi. Aqil sai ya zama mai hankali. Duk wanda yake da taɓin hankali to ban da shi a ciki. Wani irin taɓin hankali? Taɓin hankali irin wanda lalurar cuta ta jawo masa, ko kuma taɓin hankali a buge yake, ya bugu ya yi alright, in za a je yaƙi za a iya zuwa da irinsu? A? Eh, za a je da su ƙwarai da gaske. Su ma suna da nasu ranar. A yi masa wa'azi, in yaƙi a masa bulala, amma an zo za a je jihadi irin waɗannan za a iya zuwa da su. Mara hankalin da ake nufi shine wanda yake da rashin hankali irin na cuta, ba rashin hankali irin na ya bugu ba. An fahimta? Mustati' wanda zai iya. Duk wanda ghairul mustati' shine ghairul qadir, wanda ba zai iya ba. Wannan kuma ya hada da lalura kala kala. Makanta tana ciki, kurumta tana ciki, a gurguntaka tana ciki. Laisa alal a'ma haraj, wala alal marid haraj, wala alal a'raj haraj, wala alal marid haraj. Gurgu da makaho da marar lafiya wanda ke kwance a gida, an gane, duk irin waɗannan ba dole ba ne a kansu. An fahimta? Amma in mutum ya ce zai je a hakan, ya ga zai iya, to zai iya zuwa, kuma ya je zai samu lada. Ana fahimta? An samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama wa wani gurgu ya je, kuma ya je ya yi shahada. Ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka je yaƙi, Annabi ya je da shi, bai ce ya Rasulullah, kamun alfarma ka bar ni ma in je. Ya ce Allah ya ɗauke maka. Ya ce amma ni na ɗora wa kaina. Shi ya Rasulullah, wannan gurguntan ina so in ji ina ɗora wannan dungulmin a cikin aljanna ne. Manzon Allah ya ba shi dama ya je. Kuma wala haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da Allah na gan shi yana takawa da wannan dungulmin a cikin aljanna. Ana ganewa? Ha kuma an samu lokuta da dama da mutane makafi suka ce su ma za su je saboda falalar da take ciki. Allah gafata, in ka san gara basar da take cikin jihadi fi sabilillah, to ba za a yi ta babu kai ba. An fahimta? Wanda yana zuwa nan gaba kaɗan. Waɗannan su ne abubuwan da malai ya faɗa, sharuɗa guda biyar, amma waɗansu malamai suna ƙarawa da wasu guda biyu. Na ɗaya shine iznul walidain, ya zama iyayenka sun baka izini. Idan iyayenka ba su yarda ba, to bai wajaba ba a kanka, wajabcin ya faɗi a kanka. Ko da an nuna ka amma babanka ya ce shi bai yarda ba, mahaifiyarka ta ce bata yarda ba, to ka tsaya ka musu biyayya. Wajabcin biyayya wa iyaye ya fi girman wajabcin jihadin. Kuna fahimtar wannan? Saboda Allah ya haɗa tauhidi da biyayya wa iyaye. Ana ganewa? Amma jihadi kuma ya haɗa da imani ne, tuminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna. Biyayya wa iyaye kuma wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Sai suka ce biyayya wa iyaye yana sama da wannan, yana sama da jihadi. Sannan kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya ce da shi, na zo in maka mubaya'a akan zuwa jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, iyayenka suna da rai? Ya ce ƙwarai. Sai ya ce to ka koma ka yi biyayya wa iyayenka, shine jihadinka. Saboda mutumin ya fito mahaifiyarsa tana kuka tana ce karka je, yana ce zan bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya ce masa na fito amma mahaifiyata tana kuka. Sai ce koma ka sa ta dariya kamar yadda ka sa ta kuka, wannan shine jihadinka. Abu na gaba, malamai suna karawa da cewa dole sai akwai ya zama an yakuna ma'al imam, dole sai ya zama tare da shugaba ne.
Akwai tsari na shugabanci, wato a gwamnatance ne za a yi jihadin. An ce a gwamnatance shine tsari na shugabanci na tsari na musulunci, ko gwamnati ko jagoranci irin na musulunci wanda suke da imam wanda ya cika kuma sharuɗa irin na imam. In an ce imam ba shine liman ba, ana nufin shugaba. Kuna fahimta? Ba kawai limancin sallah ni daga nan kawai na yi sallama raka a huɗu shikenan ce muku tashi mu yi nan a je jihadi. Wannan ba shine imam inda ake nufi ba. Kuna fahimta? Ana nufin shugaba wanda ke sawa a yi kuma ke hanawa a bari. Duk mutumin da yake imam irin wannan shine wanda in ya ce matarka ta saku to ta saku. Imam irin wannan shine matarka za ta kawo ƙara, kai kuma kaga kai ne kake da gaskiya, ya ce na raba auren kuma auren ya rabu a shari'a, kuma ba wanda ya isa ya raba sai shi, ya sake dawo da auren sai shi. Ko kai ka ce ka mai da ita bai komu ba sai in shi aka dawo wurinsa. Wannan shine imam ɗin da muke nufi. Yanzu ni zan iya haka? A to ko auren ɗana ban isa in raba ba ballantana. Sannan shine wanda zai iya ce wane ya yi laifi a sare masa wuya, kuma a yi hakan kuma har a wurin Allah ya zama daidai ne. Ni zan iya haka? Haka wani ma ba zai iya haka ba daga can cikin daji, ko ya yi ma shirme yake yi, kuma Allah sai ya kama shi a kai. Wanda zai zama yana wakiltar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya yi kisa a kashe shi, wani ya yi zina a jefe shi, shine imam ɗin da ake nufi. Ana fahimta? Sannan kuma shine wanda yake biyan albashi na sojojin da ma'aikatan. Kaga ashe ba kowane irin imam ake nufi ba. Sannan kuma shine wanda dukkan mutanen gari suka yarda da cewa shine shugabansu, kuma in an zo ana masa lakabi da cewa wannan shine shugaba a matsayin khalifa ko shugaban ƙasa na kowa da kowa, ba na waɗansu 'yan tsirari ba. Wannan shine imam. To sai ya zama tare da shi ne, kuma shine ya ce aje, sai ya zama shine shugaba kuma shine babban kwamanda. To wannan shine jihadin da yake zama irin wanda ya cika sharaɗin da za a yi shi da sunan musulunci. An fahimta? Malamai suna sa wannan a matsayin sharaɗi, saboda ba a taɓa samun jihadin da waɗansu kawai suka keɓe suka tafi ba suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai Annabi ne zai shirya da kansa kuma ya ce aje, kuma shine zai control ya ce a fasa, a fasa, ya ce a yi kuma a yi. Ana ganewa ko? To mala ya ce wal jihadu afdalu tatawwu. Mala ya ce jihadi shine mafificin tadawu'i. Sai ka waɗannan hadisan guda biyu. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene aiki da yafi girma, yafi falala, sai ya ce imani, sannan sai ya ce jihadi. Sannan an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wane ne cikin mutane yafi falala, ya ce wanda yayi jihadi da dukiyarsa da ransa. Wannan shi ya nuna jihadi shine mafi girman taɗawu'i. Abin da yake nufi a nan shine bayan ka yi farillai, ba kowa yana so ya samu lada ba. Menene mafificin aikin da za ka yi a musulunci da babu kamansa in dai kana neman lada a wurin Allah, aljanna kusa-kusa? Sai ce babu wani abu a musulunci sama da jihadi. Abubuwan da ake yi don a samu lada bayan farillai, ku bani misalai mana. Azumin nafila, aha. Qiyamul laili, aha. Ha? Umara, aha. Muje muje muje. Ba da sadaka, sada zumunci da sauransu. Kun faɗi naku ko? To haƙiƙa duk waɗannan abin da kuka faɗan babu wanda ya kai jihadi a cikinsu. Ka kwana kana sallah bai kai ka je jihadi ka sadaukar da ranka a iya kashe ka ba, ka sadaukar da dukiyarka ka rasa ta, ka mutu akan tafarkin Allah, ba abun da ya fi wannan lada. Ba wani malamin da ya saɓani akan duk abubuwan nan da kuka faɗa cewa jihadi ya fi su. Abin da aka yi saɓani shine wani abu guda ɗaya wanda ku ba ku faɗa ba, shine neman ilimin addinin musulunci. Shin da shi da jihadi wanne ne wanda ya fi falala? Kuna fahimta? Waɗansu malamai suka ce jihadi shi ya fi falala sama da zama ka nemi ilimi. Cikin waɗanda suka faɗi wannan har da shi malam a nan Ibnu Qudama, shi yasa ya ce maka wal jihadu afdalu tatawwu.
Me dalilin su? Ga hadisai nan guda biyu. Ana fahimta? Sannan ga aya, Annabi sallallahu alaihi Allah madaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, shin ba zan nuna muku ba cinikin da ba a faɗuwa a cikinsa, wanda cinikin da zai tserar da ku ba za ku shiga wuta ba? Ku yi imani da Allah sannan ku yi jihadi. Ku yi jihadi nan da dukiyarku da kawunanku. Wannan shi ya fi muku alheri idan kun sani. Sai ya ce idan kuka yi haka Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya, kuma Allah zai shigar da ku waɗansu aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, wanda kuma a cikin waɗannan aljannatai akwai waɗansu gidaje masu kyau. A cikin waɗansu aljannatai na wurin zama na dindindin. Allah ce wannan shine rabo mai girma. Wannan ayar, waɗannan ayoyi a cikin suratul Saf sai suka zama ƙarin dalili cewa jihadi shi yafi komi falala a wurin waɗannan malaman. Ana fahimta? To amma waɗansu malaman kuma a ɗaya gefen suka ce a'a, jihadi shine na biyu a falala, amma abu na farko a falala a musulunci shine gwagwarmaya wajen neman ilimin addinin musulunci. Ana fahimta? Cikin malaman da suka faɗi wannan har da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Cikin malaman da suka faɗi wannan har da Ibn Al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin Miftahu Daris Sa'ada yana magana akan falalar ilimi da dalilan da suka sa neman ilimi shi ya fi falala a musulunci sama da komi, sai da ya kawo dalili 135. Dalili da yake nuna cewa ilimi da gwagwarmayar neman ilimi falalarsa a musulunci ta ɗoru akan falalar kowane abu da za a iya samun lada da shi. Shine ka kashe dare, ka kashe rana, ka buɗe, ka karanta, ka yi bincike, ka leƙo, ka koya, ka yi tattaki, ka sha duk wata wahala da ake sha saboda ka ƙara fahimtar sanin Allah da sanin annabin Allah da sanin addinin musulunci da yadda za ka yaɗa ilimi kai ma bayan ka sani. Ya kawo dalilai guda 135. Daga cikinsu da ya zo kan na 35 sai ce to waɗansu sun tattauna cewa wannan abun da muke magana a kai neman ilimi, shin da shi da jihadi wanne ya fi? Sai kawo dalilansu irin wannan da muka faɗa. Sannan shi kuma ya ci gaba da kawo irin nasa dalilin, wanda a ƙarshe ya ce ina tare da waɗanda suka ce neman ilimi ya fi komi. Ya kawo maganar Imamu Shafi'i da ya ce laisa shay'un ba'da al-fara'id afdalu min talabil ilm. Kana gamawa da farillan musulunci, shika-shikan musuluncin nan, to ba wani abin da ya fi falala sama da neman ilimi. Sannan an tambayi Imamu Ahmad cewa menene ya fi lada a wurin Allah, ya ce masa ai neman ilimi shine al'ilmu la yusawihi shay'un fil islam idza saluhatin niyya. In dai mutum yana neman ilimi da ikhlasi saboda Allah, to ba wani abun da wani zai yi a musulunci ya samu lada sama da nasa. To kaga ko wannan kawai ya nuna muku ɗaliban ilimi ku mai da hankali akan neman ilimi. Babu wani abin da za ku yi wallahi da ya fi muku wannan abun, musamman ma a inda babu jihadin da ake yi muntazam. Idan kuma akwai inda ake yi ɗin muntazam, to duk waɗanda suka je suke yi, ko a wurin malaman da suka ce nasu ya fi falala, to waɗanda suke can su fa sai an kashe su, sai an zubar da jininsu, sai sun tafi ba su dawo da rai ɗin da dukiyar ba da komi. To a nan ne suke daidai da ku, in ji waɗansu malamai, ko kuma suna gaba amma ku kuke bin su a baya, ku kuma ba ku zubar da jininku ba, kuma ba ku kashe dukiyarku ba, kuna gwagwarmaya ne akan neman ilimi. Yanzu me zai sa ka yi wasa da ilimin addini in ka ji wannan? To ballantana kuma wurin waɗansu malaman da yawa wannan ɗin ya ma fi komi, ko wanda ya je jihadi bai kai ka ba, sai dai in shi ma ya tara ilimin ne kafin daga baya ya je yake jihadin.
Don haka lalle lalle a mai da hankali wajen neman ilimi, amma ka nemi ilimi saboda Allah, ka yi ikhlasi zuciyarka, ka tsarkake niyyarka, ya zama saboda kana so ka fahimci addini ne kake neman ilimi, amma ba don neman suna ba, ba don neman ɗaukaka ba, ba don saboda ka ga malam wane kama kana so ka zama kaman abu kaza, ka samu abu kaza. Duk abin da mutane ke iya samu na daga cikin ilimi wanda yake ba maganar neman aljanna ba ne ko menene, idan ka nemi ilimi saboda shi na harkar duniya, to ka rusa ladanka kuma ba za ka samu ba. Saboda faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyanala bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-janna. Wannan shine abun da lokaci ya ba mu dama mu faɗa. Muna yin fatan alkhairi da godiya ga wasu manya-manyan baƙi da suka zo suka kuma halarci wannan karatu a wannan majalisi a yanzu. Bakinmu ne ɗaya daga Kano, Dr. Aliyu Ɗahiru Muhammad, wanda yake babban malami ne mai koyarwa a Jami'ar Bayero ta Kano a tsangayar harkar hada-hadar kuɗi da banki irin na tsarin musulunci. Dr. Aliyu, bismillah, kaɗan miƙe a ganka. Sannan sai kuma mutum na biyu shine aboki kuma ɗan uwa kuma mujahidi Muhammad Baban Islam. Ka miƙe, Muhammad Baban Islam, a ganka. Wannan bawan Allah shine Muhammad Baban Islam, wanda kuke yawan ganin wanda yake yanke karatuttuka yake turawa, kuma za ku ga bidiyo ku ga wani ya sa M Baban Islam. Shine Muhammad Baban Islam, wanda yake ɗan ƙasar Belgium ne a ƙasashen Turai. Ya taso tun daga can ya kawo ziyara Afirka, kuma ya zo Najeriya, kuma ya zo mana Kano, kuma yanzu ya zo mini har nan Bauchi. Shine ya zo ya kawo ziyara a nan. Dukkan malamai na sunna da yawa daga cikinsu yana tare da su, yana kuma watsa karatuttukansu. Galibi daga cikin karatuttukan mu da suke watsuwa a ƙasashen Turai duk shine wanda yake watsa su, da kuma karatuttuka na malamai da yawa na sunna. Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya masa albarka, ya albarkaci zuriyarsa, ya kuma shiryar masa da wato zuriyarsa da kuma mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lada kuma ya ƙara mana ƙauna akan addinin musulunci. Da nan ne za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.